Shiga tarihin gwamnatin jihar Kano, kuma ta shiga tarihin al'umma na wannan mazaɓa da kuma al'ummar wannan ƙaramar hukuma ta Dawakin Kudu. A yau ba abin da za mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala sai godiya da ƙarin godiya da ƙarin addu'a. Allah ya ci gaba da tallafa mana ta yadda za mu ci gaba da yi muku ayyuka na alkhairi, musamman mutane talakawa wanda suke buƙatar ayyuka na alheri daga gwamnatin da suka zaɓa mai albarka. Idan ba ku manta ba, a lokacin da muke yaƙin neman ku zaɓe mu, muka zagaye ƙananan hukumomi 44, musamman wannan ƙaramar hukuma ta Dawakin Kudu, musamman wannan mazaɓa ta Rijiyar Gwangwan. Mun yi muku alƙawarurruka kala-kala. Wannan mazaɓa ta Rijiyar Gwangwan, kun yi wa Abba Gida Gida halacci. Ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kun yi wa Abba Gida Gida halacci. Ba na mantawa, duk sanda za mu wuce ta wannan titi, ba tare da mun sanar muku cewa za mu wuce ba, haka kuke cincirundo ku fito ku tare wannan babban titi. Dole sai ɗan takara a wannan lokaci Abba Gida Gida ya tsaya, kun miƙa gaisuwa, kun yi godiya. Wannan karamci da kuka yi mana da ruwan ƙuri'u da kuka yi mana ya saka muka yi alkawari, in Allah ya yarda, in Allah ya ba mu iko, sai mun mayar da Rijiyar Gwangwan wannan gari shi ma ya zama birni, ya haɗe da cikin jihar Kano. Alhamdulillah, yau wannan taro yana ɗaya daga cikin cika wannan alkawari da muka yi muku. Na tabbata da yawa daga cikinku sun ɗauka irin alkawarin ne na waɗancan da suka shuɗe marasa cika alkawari. To mu ba irinsu ba ne, mu masu faɗa da cikawa ne. Saboda haka tun da muka zo muka samu 'yan haɗin gwiwa, ƙungiyoyi masu kishin al'umma, musamman talakawa daga ƙauyuka, wanda wannan ƙungiyoyi sun haɗa hadda babban banki na addinin Musulunci na duniya, wanda yana zagayawa ƙasashe, shi ma yana ba da gudunmawa. Lokacin da suka zo Kano, domin yanzu sun yarda cewa an samu gwamnati wacce take kishinku, wacce ba za ta saci kuɗinku ba, wacce take aiki take so domin amfanar ku. Saboda haka sun dawo wannan jiha tamu, sun ba da gudunmawa yadda za mu samu haɗin gwiwa, su bayar mu bayar, mu zo mu gina tituna, mu yi abubuwa da ya kamata. Lokacin da muka zauna da su, na ce to gwamnatin jihar Kano za ta fito da kuɗi, amma garin da nake so in fara aiki a cikinsa shine wannan gari mai albarka na Rijiyar Gwangwan.
Shi ma ake da shi langa. Mai aikin da ya wuce ƙirga.
Shigo wannan gari ba ɗaya ba, ba biyu ba. Na zagaye dukkan wannan tituna, ba ku san na yi ba. Amma akwai ran da dai kuka riƙa ni na zo duba masallacin Juma'a. Mutane da yawa a wannan lokaci sun fito tare muka yi sallar magariba da su. Har ma saboda yawa ba a banni na gama duba masallacin yadda ya kamata ba, domin na so da kaina na yi kiyasi da kuma duba girmansa yadda za mu rushe wannan mu sake muku sabo dan a wannan. Ina mai murna da ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala cewa a wannan lokaci cikin ikonsa yau ga mu a wannan gari domin za mu fara ƙaddamar da wannan ayyuka da muka sa a gaba. Daga wannan rana za a fara yin tituna a wannan gari, kuma duk titin da kuka sani ɗaya, biyu, uku, huɗu da wannan da ya rage za mu yi shi mai faɗi, za mu yi sa muku kwalta, za mu yi muku magudanar ruwa, za kuma mu sa muku fitilar sola gaba ɗaya a garin kowane titi. Cikin ikon Allah, gari ya haɗe da Kano, babu kuma bambanci, babu wani wanda zai fito ya nuna muku cewa ko a bayan gari kuke. Unguwan ta haɗe da cikin birnin Kano insha Allah. Banda wannan, gwamna dai cikin cika alkawari ya fara gina muku katafariyar makarantar Islamiyya wacce 'ya'yanmu da jikokinmu za su fito su yi karatun Alƙur'ani, su yi hadda, su ma su fito su zama manyan malamai na addinin Musulunci. Haka kuma kamar yadda na gaya muku, mun ba da kwangila na gina muku babban masallacin Juma'a. Za mu gina shi, za mu sa kayayyaki da na'urori yadda yake duk waɗanda suke wannan yanayin guri mazaɓu za su dinga shigowa domin su yi sallar Juma'a insha Allah. Ina so na gaya muku, tunda muka shigo wannan gwamnati muke ayyuka na alheri. Mun bujiro da ayyuka musamman na kammala ayyuka na gina katafaren tagwayen tituna kilomita 5-5 a ƙananan hukumomin 44. Kowace hedikwata ta ƙaramar hukuma mun farfaɗo da wannan aiki, kuma su ma har da saka musu fitilun sola a kan titunan gaba ɗaya insha Allah. Nan da 'yan kwanaki kaɗan sauran ƙananan hukumomin da 'yan kwangila ba su koma ba, al'ummar wannan karkara za su gansu sun dawo sun ci gaba da wannan aiki. Haka mun kammala wasu wanda wannan sati mai shigowa, ranar da za mu yi bikin demokradiyya a Najeriya, za mu je su ma mu buɗe su domin al'umma su amfana. Haka muna ta ayyuka na buɗe faɗaɗa tituna, haɗa ma tituna na karkara, zuba burji wanda yake manoma za su samu dama su dinga fito da kayayyaki na noma musamman ga damuna ta zo. Haka mun tabbatar da cewa Waɗannan kantomomi da muka yi na ƙananan hukumomi 44, mun ba su dama a fito a bujiro da aikin yin rijiyoyin burtsatse a mazaɓu yadda al'umma za su samu wadatar ruwan sha yadda ya kamata. Wannan aiki da haɗin gwiwar gwamnatin jiha za a yi a dukkan ƙananan hukumomi 44. Ko jiya da nake ba da tallafi, na gani a social media al'umma da yawa suna murna, suna alasan barka. Sai na karanta wani yana cewa mu dai har yau gwamna bai waiwayi karkara ba, ba mu da wutar lantarki, ba mu da titina, ba mu da ruwan sha. To sai na kasa daurewa, sai na ɗau wayata, sai na ba shi amsa. Na ce kada ka ci da zuci, gwamnanku yana sane da ku al'umma na wato wanda suke zaune a karkara. Ya ce mishi ko gobe in Allah ya ka zo Dawakin Kudu za ka ga abin da za mu fara ƙaddamarwa na fara ayyukan titina. Kuma wataƙila ba ka sani ba, amma dai mun shiga karkara muna ta ayyuka, musamman wannan rijiyoyin burtsatse da muke magana, da ba da tallafi da kayan noma, wanda shi wanda yake a cikin birni da ƙauye, ba birni da kewaye, kayayyakin aikin noma wataƙila baya buƙatar su fiye da yadda mutanen karkara suke. Muna ta ƙoƙarin ba da kayayyaki wanda za su taimaki manoma. Muna ƙoƙari musamman wannan farfaɗo da tallafi da muke bayarwa ga mata da matasa. Saboda haka a wannan yanayi ina sanar da al'umma na raya karkara cewa za mu samar da transfomomi duk ƙananan hukumomin ma 44 da ba su da wuta. Mun ba da dama a shigo mana da transfomomi da za a sa ƙananan hukumomi su samu wuta yadda ya kamata insha Allah. Haka mun ba da dama za a shigo da takin zamani mai yawan gaske, yadda in Allah ya yarda bana mutanen karkara manoma za su amfana a samu wadatuwar takin zamani. Wanda gwamnatin jiha ta farfaɗo da kamfani da yake yin wannan takin zamani, kuma shi ma muna nan muna ta tara takin zamani wanda yake za a fara raba shi in Allah ya yarda. Haka zalika gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shekaran jiya sun sanar da mu sun ba mu takin zamani kyauta, wanda shi ma za mu zo mu raba wa mutanen karkara manoma domin su ji daɗin yin noma na wannan shekara insha Allah. Ina so mu amfani da wannan dama na gode wa gwamnatin tarayya saboda irin wannan hoɓɓasa da ta yi mana, wanda ina fata tun da na wuce speech da na yi na turanci, ina fata 'yan jarida za su fassara su kuma miƙa godiyarmu ga gwamnatin tarayya akan wannan abin da aka yi insha Allah. Haka kuma a